فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا، واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
نعم.
والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda cikin yaddarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya hada fuskokinmu masu albarka a wannan yammaci mai albarka na Lahadi, 2 ga watan Safar, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2025. Yau kuma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala ga mu a masallacin Garkan Magajin Rafin Gwandu da ke wannan anguwa ta Gosulo. Allah ka raba mu da gosulo a lahira. A cikin wannan gari na birnin Kebbi, herkwatan mulki na jihar Kebbi, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka saba haɗuwa don tunasar da junanmu abin da zai amfane mu duniyarmu da lahirarmu.
Na'am.
Allah ka ba mu ikon faɗin daidai.
Amin.
Allah ka ba mu ikon sauraron daidai. Ubangiji ka tashe mu a daidai, muna aikata daidai. Allah ka ɗauki rayuwarmu muna ‘yan daidai. Ubangiji kai mana hisabin daidai. Allah kai mana tukwici da gidan daidai. Mu zauna a daidai muna hirar daidai domin mun haɗu da daidai. Alaramma, wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma tasha'una, duk abin da Allah ya so, duk abin da ka so, ni da kai da mu da ku, wallahi bai yiwa illa an yasha Allahu, sai abin da Allah ya so.
Na'am.
Rabbul alamin, ubangijin halittu, ubangijin talikai gaba ɗaya. Allah shine shaida. Alaramma shi ma shaida ne.
Na'am.
Malam Usman Bena shaida ne. Malam Jamilu shaida ne. Dukkanmu ba wanda ya san za a yi wannan wa'azin.
Wallahi gaskiya.
Wala ko da rana za ta faɗi ba mu san da wa'azin nan ba. Ni ne na kalli Malam Jamilu da Malam Usman Bena na ce yanzu tun da Allah ya kaddara sai mun ƙara kwana, to fa a ƙirƙiri wa'azi. Cararrab sai Honorable Abubakar ya ce yana da masallacin da za a. To ashe nan ne Allah ya kaddara za mu yi wannan wa'azi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwarmu da abin da za mu faɗi.
Amin. Amin.
Akwai wata aya a kanta za mu yi wa'azi yau in Allah ya ba mu aron lokaci. Da dama da ni mai magana da wasu daga cikinmu Mun nisanta da Alƙur'ani. Wani mu'amalarsa da Alƙur'ani daga Ramadana ne zuwa Ramadana. Idan Ramadana ta tafi shi kenan, bai bai ba shi ba Alƙur'ani, ba Alƙur'ani ba shi. To shi yasa ake ta samun damuwa, ake ta shiga matsaloli, abubuwa ke cakuɗewa, suke cukurkuɗe ma al'umma, su rasa gane gabansu ballantana bayansu. Annabi Muhammad ya kai ƙarar wasu, kar in shiga cikin wanda annabi ya kai ƙara, kar ka shiga, kar mu shiga, kar ku shiga. Duk wanda ya shiga sahun waɗanda annabi ya kai ƙararsu wurin Allah ya samu matsala. Wa ƙalar rasuli ya rabbi.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa ƙalar rasuli, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rab, ya Ubangiji na, inna qaumi, lalle wasu daga cikin mutane na, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riƙe alqur'ani abin ƙauracewa. Al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alaihi yana cewa sun ƙaurace ma alqur'ani da abubuwa kamar haka. Wurin saurarensa akwai wanda wayarsa gaba ɗaya babu alƙur'ani. Gidan rediyo da ya kamo ya ji an sa karatun ƙur'ani ya kashe. Tibinsa ba alƙur'ani, ofis ɗinsa ba alƙur'ani, gidansa ba alƙur'ani, motarsa ba alƙur'ani. Alaƙa shi da alƙur'ani in ya bi jam'i a sallah. Wannan kuma ɗabi'a arna ce. La tasma'u li hadha alqur'ani.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala allazina kafaru, kafirai sun dora da cewa la tasma'u li hadha alquran, kada ku yi sauraro ga wannan alqur'ani. In ana karanta alqur'ani ku yi ta kururuwa, walghaw fihi la'allakum taglibuna, ku yi ta kururuwa, tabbas za ku samu rinjaye. Abu na biyu, hajrul istishfa'u bihi fi amradil qulub, sun kaurace ma alqur'ani wurin magungunan cututtukan zuciya. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, akwai cutar da General Hospital na birnin Kebbi wallahi babu likitan da ya isa ya warkar da kai sai alƙur'ani. Wallahi akwai cutar da duk magungunan da ke jihar Kebbi wallahi in za ka shanye su ba su isa su warkar maka da wannan cutar ba sai me? Sai alƙur'ani.
Gaskiya.
Kuma kun san su. Yanzu wani likita ne ƙwararre a jihar Kebbi, in mun tashi karatun nan ku ɗan gaini in gan shi, wanda yake tiyatar munafurci? Ku gaya min likitan munafukai. Yanzu duk girman Kebbi, headquarter mulki ta jihar Kebbi, birnin Kebbi, babu wani ƙwararren likita da ke maganin munafurci?
Babu.
To amma alƙur'ani fa?
Kina yi.
Yanzu don Allah duk Kebbi babu maganin hasada? Ba wata ƙwaya da ake sha ɗan rabu da ita? Sai ku ɗan san mun nima in tafi da ita Kaduna. Shi yasa malamai suke cewa akwai wasu ayoyi ana kiransu ayatu shifa, guda shida ne a cikin Alƙur'ani. Duk wanda yake karanta su, yake karanta Alƙur'ani, ya san waɗannan ayoyin. Karatun Alƙur'ani yana warkar da mutum daga cutar hassada. Karatun Alƙur'ani yana warkar da mutum daga cutar munafurci. Karatun Alƙur'ani yana warkar da mutum daga cuta ta mugunta. Kun san babban abin da ke damun muke nan a Najeriya: munafurci, hassada, mugunta. In ka je Abuja haka ake fama da ita. In ka zo birnin Kebbi matsalar kenan. Can Kaduna ma abin da muke fama da shi kenan. Makwabtanku Sokoto suna fama da ita, su ma makwabtansu Zamfara haka, kaɗan gusa Katsina haka, a Kano haka, Jigawa haka, Gombe, Adamawa, Borno, Taraba, duk matsalar kenan. Kuma duk ran da ba a rabu da su ba to ana cikin masifa, ana cikin bala'i. Allah madaukakin sarki ya kare mu.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya tsare mu.
Amin.
Alaramma, Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Wala yazidu
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani, muna sassaukarwa cikin wannan alqur'anin ma huwa shifa'u, abin da yake waraka, wa rahmatun lil mu'minina, da rahama ga masu imani. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Wala yazidu zalimina illa khasara. Babu abin da Qur'ani yake karawa azzalimai sai tabewa, sai me, sai hasara. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga gurin Ubangijinku, wa shifa'un lima fi sudur, da waraka dangane da cututtukan zuciya, wa shifa'un lima fi suduri wa hudan, da shiriya, wa rahmatun, da rama, lil mu'minina, ga masu imani. Shine dai alqur'anin da Allah ya ce qul huwa lil ladzina amanu.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
hudan wa shifa. Kul ga ya musu huwa lil ladzina amanu, qur'ani ga masu imani hudan, shiriya ne, wa shifa, kuma waraka ne. To shine da aka bar malamai da yunwa, aka bar malamai da talauci. Makaɗi mawaƙi zai zo ya zagi ubanka, ya zagi uwarka, ya zagi kakanka, ka ɗau kuɗi ka bashi. Amma ana baƙin ciki da almajirai, ana baƙin ciki da malamai, saboda baƙar hassada ba a taimakonsu. Su kuma sai Allah ya kawo musu hikima, duk hanyar da za su yi su ci su ƙoshi, to su sun sani. Da suka ga za su mutu, shine aka ƙirƙiri rubutun sha. Yunwa ce ta kawo shi. Wallahi ba ayar da Allah ya ce a rubuta a sha, inda ya ta arama mai Allah ya ce bai ce komai ba. Kun san lokacin da ake bukhutarin Boko Haram, ana tsakiyar tafsiri sai bom ya tashi. Ashe Alaramma ya ji, mai fassara fa ya ji bom ya tashi, wai ya ce wa Alaramma gaba sai mai Allah ya ce, ya ce bai ce komai ba. Allah ka gafarta mana. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi ya ce an kaurace ma al-Qur'ani wurin tadabburi da ayoyinsa. A da idan aka karanta ayar azaba, wani sai yayi wata guda yana istighfari. A da idan aka karanta ayar rahama, wani sai wata guda yana aikin alkhairi saboda tadabburi da ayoyin alqur'ani. To yanzu sai ka karanta ayar alqur'ani a ce talauci ne, bai shigo gari ba. To shine Allah madaukakin sarki ke cewa afala yatadabbaruna alqur'ana.
أفلا يتدبرون القرآن.
Am ala qulubin
أم على قلوب أقفالها.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an. Yanzu mu al'umar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba za mu dinga tadabburi da alqur'ani ba? Am ala qulubin aqfaluha, ko su makulle aka sa aka kulle zukatanku ne? Ya ƙara cewa afala yatadabbaruna alqur'ana.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afala yatadabbaruna alqur'ana, yanzu yan uwa ba za mu dinga tadabburi da zancen Allah alqur'ani ba? Walau kana min indi ghairillah, da wani Allah ne ya zo da wannan alqur'anin, ko daga gurin wani Allah aka samo shi, ba Allah ne ya saukar da shi ba, la wajadu fi ikhtilafan kasira, da an samu saɓani mai yawa a cikinsa. Shi yasa shi alqur'ani babu Old Testament, babu New Testament, ba tsohon alkawari ba sabo, shine dai alqur'anin nan.
Gaskiya.
Allah ya kuma cewa afalam yadabbaru alqawla.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولون.
Allah ya ce afalam yadabbaru alqawl, yanzu ba za mu dinga tadabburin zancen Allah alqur'ani ba? Am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwalin, shin ko ya zo mana ne abin da bai je ubanninmu na farko ba? Alaramma, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب إليك مبارك ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب.
Kitabun, wannan Alqur'ani wani irin littafi ne, nanzalnahu ilayka mubarakun, Allah ce mun saukar da shi gare ka mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan ai tadabburin ayoyinsa, wal yadhakkara ulul albab, kuma dan ma'abota hankula su wasu da abin da ke cikin shi. Wannan al'umma sun ƙaurace ma Alƙur'ani wurin koyansa da wurin karantar da shi. Sun ƙaurace wurin koyansa. Yanzu daidai a gida in aka ga yaro ya mai da hankali wurin haddan Alƙur'ani, sai kaga har izgili ake masa, ya Ustaz. Kun sa akwai bambanci tsakanin Ustaz da Ustaz. Shi ustazu mai zayun, irin rikakkun kwaɗo ɗin nan, su ne ustazu, wanda in damuna ce damuna za ka ji suna turancin da ba a fahimta. Haka kawai he wani kwaɗo ka ji ya ce right, he wani ya ce all right, right, sun dinga all right kenan har sai gari ya waye. To su ake kira ustazu. Allah ka tausaya mana. Wallahi yan uwa, babu wata riba a duniya da ta wuce karatun Alqur'ani. Innal ladhina yatluna kitaballahi.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Liwafiyahum ujurahum.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah Alqur'ani, wa aqamus sala, suke tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suke ciyar daga abin da muka azurta su bayyana da ɓoye, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce ana musu fatan kasuwancin da ba faɗuwa a cikinsa. Duk waɗanda suka riƙe Alƙur'ani ƙanƙam jam jam, to sun kama kasuwancin da ba faɗuwa a cikinsa. Shi yasa kullum nake buga wannan misali. Kai ga ka a birnin Kebbi, gidan babanku, mamaku na raye, kana da ɗaki, sanda ka ga dama ka buɗe, sanda ka ga dama ka rufe, a dafa abinci a gida, in bai ma ba ka ƙice, ka fita waje ka siyo wanda ranka yake so. Sai kaga in kwalara ta zo, kai ne za ka fara. Mai kaga almajiran anguwanku, wani ya ci koro basa da rubabban mangwaro, ya shaye tatul, kuma ya riga ka tashi sallah asubahi lafiya kalau. Ba komai ba ne sirrin karatun mai Karatun Alƙur'ani.
Qur'ani.
Duk mutumin da ya sa karatun Alƙur'ani a gaba, to duk abin da ya nema Allah maɗaukacin sarki zai masa.
Gaskiya.
Kowaye shi. Innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah Alƙur'ani, wa aqamus sala, suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta su bayyane da ɓoye, yarjuna tijaratan lan tabur, ana musu fatan kasuwancin da ba faɗuwa a cikin sa, liwafiyahum ujurahum, dan Allah ya cika musu ladaddakin su, wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara musu daga falalarsa, innahu gafurun, Allah mai gafara ne, shakurun, Allah godadde ne. Hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama masalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'ana masalu uturajja rihuha dayyibun wa damuha dayyibun, masalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'ana masalu tamr la riha lahu wa damuhu hulwun, wa masalul munafiq alladhi yaqra'u al-Qur'ana masalu rayhana rihuha dayyibun wa damuha murrun, wa masalul munafiq alladhi la yaqra'u al-Qur'ana masalu hanzala la riha laha wa damuha murrun. Annabi Muhammad ya ce misalin muminin da ke karanta Alƙur'ani kamar misalin abarba ne. Inda kana karanta Alƙur'ani, to kai kamar abarba ne, ƙanshinta daɗi, ɗanɗananta daɗi. Misalin mumini ga ka dai da imani, yanda wasu dai ga dai imanin dai, amma la yaqra'una alqur'ana, ba sa karanta Alqur'ani. To misalin kuka masal tamr, Kamar misalin dabino ne, la riha lahu, dabino baya da kanshi, amma wa damuhu hulun, ɗanɗaninsa mai zaƙi ne. Akwai dai zaƙin imani amma ba ƙanshi. To haka wanda bai karanta ƙur'ani yake. Wa masalul munafiqin alladhi yaqra'u alquran, misalin munafikin da ke karanta alqur'ani, masalu raihana, kamar misalin turare ne, riwa haɗa yibun, ƙanshin turare da daɗi, amma wa ɗamuhu murrun, ɗanɗanansa ɗaci.
Na'am.
Duk ƙanshin turare ba wanda ya taɓa sha, ko akwai? A ina da ɗan ragowa sai in baka ka kurɓa. Wa masalul munafiqin allazi la yaqra'u alquran, misalin munafikin da bai karanta alqur'ani, masalu Hanzala, kamar misalin guna ne. Kuma nan haka kuke kiranta ko? Eh, kamar misalin duma, tunda a Kebbi nake. Ku nan duma kuke ce mata ko? Mu kuma guna. Ba ta da ƙanshi, ga ɗan karen ɗacin masifa. To haka munafikin da bai karanta alƙur'ani yake.
Subhanallah.
Ya ku bayin Allah, ka ganka kana karanta alƙur'ani fa zabin Allah ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda kaga yana karanta ƙur'ani, yana koyan haddan alƙur'ani, yana ƙoƙarin haddace alƙur'ani, yana koyan karatun alƙur'ani, yana ƙoƙari wurin karanta alƙur'ani, to wannan zaɓaɓɓen Allah ne. Duk wanda Allah bai zaɓa ba, wallahi ba zai karanta ba. Summa awrasna alkitaba allazi
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Ya kuke Alaramma?
فمنهم ظالم لنفسه.
Allah ya sa baka cikin su.
ومنهم مقتصد.
Mu kenan.
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Sai Allah ya ce
ذلك هو الفضل الكبير.
Jannatu adnin.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Bayan nan.
ولباسهم فيها حرير.
Me za mu ce a aljanna? Wa qalu alhamdulillahi.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
Inna rabbana.
إن ربنا لغفور شكور.
Allazi ahallana daral muqama.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Wallahi duk wanda bai haddace alqur'ani ba bai more ba. Wallahi duk wanda bai haddace alqur'ani ba bai more ba. Kai Allah ramma, Allah ya gafarta wa mamanku. Babanku Allah ya sa yana aljanna tare da babanmu. Kuma har da babanku. Wallahi mahaifiyarka ta yi sa'an haihuwa a ramma. Allah ya ce summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Sa'annan muka gadar da littafin mu ga bayinmu waɗanda muka zaɓa. Allah rama, wata ran kai kana tafiya ga ka canza tafiya saboda kai zaɓaɓɓen Allah ne. To ƙauren gwanduma ya bubbuɗa, ballantana a ramma. Shi fa jama'a ne suka zaɓe, kai wa ya zaɓe ka? Ka bubbuɗa a ramma. Allah ne jama'a wa ya zaɓar? Yanzu Allah ya zaɓe ka kai shiru. Amma buɗawar ta tawali'u za ka yi ara.
Gaskiya ne.
Ka ƙanƙan da kanka gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
To su ma masu ƙur'anin sai Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsi, akwai masu zaluntar kawunansu. Da ƙur'anin zai cuce ka. Yi da ƙur'ani zai cuce ka. Allah ya sa ba mu cikin su. Wa minhum muqtasidun, a cikin su akwai tsaka tsaki, mu kenan. Jama'a, akwai wanda yake 100%?
Babu.
A idan da shi da Allah ya dan tashi ya nuna mana kansa. Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai masu tsere wurin aikin alkhairi da izinin Allah. Sai Allah ce zalikul fadl kabir, wannan falala ce wacce take mai girma. Jannatu adni yadkhulunaha, gidan aljannar zama ne za ku shiga. Allah ya sa da mu ciki.
Amin.
Yuhallawna fiha min Asawira min zahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir.
min asawir.
Ana musu kwalliya da awarwaro na zabar daju da yaƙutu da zinare da azurfa, kuma tufafinsu a gidan aljanna shine alharir.
Allahu akbar.
To dama 'yan aljanna, in mun shiga aljanna, Allah ya sa da mu ciki.
Amin.
Akwai godiya guda uku. Duk wanda Allah ya tsallakar da shi daga shiga wuta ya gan shi a aljanna, wa qalu alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan, zai ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana da damuwa da bakin ciki. Ka san shi Allah ba yanda za a yanda muke haka ya shigar da mu aljanna. Ka san akwai wanda shi yanzu ba mai hana shi bacci sai Allah ramma. Dan me Allah zai bashi Qur'ani? Shi kuma nashi masifar da ya dora kansa kenan, yana kullace da Alaramma a zuciyarsa. To kaga wannan ba zai shiga aljanna a haka ba. Dole sai an wanke zuciyarsa tas. Wa naza'na ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
وما كنا لنهتدي Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Subhanahu wa ta'ala cewa naza'na ma fi sudurihim min gil, za mu cire a cikin kirazansu na kulli da hammu da gammu da karbu da makatu da huzunu da nukur da Tukur da diku, da sai an cire masu kafin ka shiga gidan aljanna. Ba wanda zai shiga aljanna yana ja haushin wani, ba wanda zai shiga aljanna da kullin wani, ba wanda zai shiga aljanna yana hasadar wani, babu wanda ya isa ya shiga aljanna da ƙiyayya tsakaninsa da wani. To bayan mun shiga aljanna, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, godiya ta biyu kenan. Za mu ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirye da mu wannan gidan aljanna. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ai ba mu zamo shiryayyu ba sai da Allah ya shirye da mu. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Haqiqa manzannin Ubangiji sun zo da hujjoji bayyanannu na gaskiya. Wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun.
Allahu akbar.
Godiya ta uku, ka san hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda ya isa ya shiga aljanna a cikin mu face sai yayi ƙauyanci. Kowa ya kai, duk ka gama yawon duniyanka, ba ƙauye ne kai, ƙauye kake zuwa, birnin na lahira, shi ne gidan aljanna. Wasu fa gashi Allah ya ce su tawo aljanna, amma a ƙofar gida za su ƙare ƙauyancinsu, kuma ƙauyancin ba irin na duniya ba. Na karanta wani asari, akwai wanda da ya kalli ƙofar gidan aljanna ya ce kai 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 kai, haka ƙofar aljanna take. To idan ya dinga kallanta ba zai ƙifta ido ba sai bayan shekara 70. Ai ƙauyanci ya kai ƙauyanci. Matan aljanna na can na jiran mu, muna nan muna ta buga ƙauyanci, Allah ya sa da mu ciki. To matan aljanna sai kaga sun fito na wajena, wallahi tallahi, kai ka ji mata na Abubakar Salihu, na ce na'am. Ya baka shigo ba? In ce ku kuma suwaye ku? A ya kamata mu san ko suwaye ko? Wallahi da aya alkur'ani za su ba mu amsa. Duk wanda matacci ta gidan aljanna ta tambaye kamar ni Abubakar Salihu, ya baka shigo ba? Sai ce suwaye ku? Sai su ce mu ne fala ta'lamu nafsun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Jaza'a. Sai su ba mu amsa, ai mu ne fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Ai mu ne rai bata san me aka ɓoye mata ba na sanyin idanu. Ai su ne sanyin idanun. Shi yasa wanda bai aure ba, malam, kana cikin bala'i. Duk wanda bai aure ba yana cikin masifa. Da kaji ana roƙon Allah ya kawo yaƙi, suwaye? Da kaji ana fatan ai tashin alƙiyama juma'a mai zuwa, suwaye? Ko mai mata ne to bai zaune lafiya da iyalinsa.
Gaskiya.
Allah ka tausaya mana. To bayan mun shiga gidan aljanna, to za mu yi wa Allah godiya ta uku. Wa qalu alhamdulillahi allazi sadaqana.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Haka za mu baza capacity mu.
فنعم أجر العاملين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ‘yan aljanna za mu yi godiya ta uku. Ba ana tunanin wasu na baza capacity nan duniya ba? Duk ƙarya ne, baza capacity sai lahira wallahi. Kai jama'a, albishirinku, albishirinku, akwai baza capacity a gidan aljanna. Arama za mu bararraje, za mu baza capacity mu a cikin gidan aljanna. Wa qalu alhamdulillah, za mu ce godiya ta tabbata ga Allah, allazi sadaqna wa'adahu, wanda ya gazgata mana alƙawarinsa, wa awrasna al-arda, ya gadar mana da ƙasa, natabawwa'u min aljannati haisu nasha. Za mu baza capacity a gidan aljanna yanda muke so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fa ba a samun wannan sai ta dalilin aiki. Shi yasa Allah ya ce fa ni'ma ajrul amilina, madalla da sakamakon masu aiki. Wasu masu aikin su ne masu karanta alqur'ani. Min fada'ilil qur'an, yan uwa, yana daga cikin falalar karatun alqur'ani. Qala Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar dan Khattab, yaddar Allah ta tabbata a gare shi, ya ce ama inna nabiyakum sallallahu alaihi wa sallama qad qala, ashe annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa manzon Allah ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman, Allah zai daga wannan, zai daga darajar wasu mutane da wannan littafi, wa yad'u bil akhirin, kuma Allah zai kaskantar da wasu mutane da wannan alqur'ani. Yarfa'u bi hadha alkitabi, ai Allah zai daga darajar wasu mutane da wannan alqur'ani, bi qira'atihi, da karanta alqur'ani, wal amalu bihi, da yin aiki da shi. Wa yad'u bil akhirin, Allah zai kaskantar da wasu mutane da wannan alqur'ani, ai al-iradu anhu, waɗanda suka kauda kai suka bar wannan alqur'ani, wa tarkul amali bi muqtadahu, suka bar aiki da abin da qur'ani ya hukunta, Allah zai kaskantar da su. Ya ku bayin Allah, hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa iqra'ul qur'ana fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi ya ce ku karanta alqur'ani, alqur'ani zai ceci masu karanta shi. Hadisin yana nan cikin sahihu Muslim. Ya ku bayin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi ta'ala ahlain, Allah mai girma da ɗaukaka yana da mutanensa, minan nasi, daga cikin mutane. Ƙalu ya Rasulallah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, manhum, suwaye mutanen Allah? Ƙala, sai manzon Allah ce hum ahalullahi, su ne mutanen Allah, ahalul Qur'an, ma'abota alqur'ani, ahalullahi wa khasati, mutanen Allah keɓantattu, zaɓaɓɓun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Hadisin yana cikin Sahihul Jami', hadisi na 2165. Hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sahibul Qur'an, duk wanda yake ma'abocin alqur'ani, yalbisu hullatul karama, za a masa tufafi, za a yi masa ado da tufafi na karamci, watajul karama, da wata irin hula ta kambi na zinare na karamci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yaji'u sahibul qur'ani yawmal qiyama, za a zo da mahaddata alqur'ani, wanda ya haddace alqur'ani ranar tashin alqiyama. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka zai ce ya rabbi hulli, ya Ubangiji, a cancaɓa masa ado, ai masa kwalliya. Fa yalbasu tajul karama, za a sa mishi kambi na zinare. Sun mai ƙuli ya rab, sannan zai ce ya Ubangiji, zidhu, ka ƙara masa. Fa yalbisu hullatul karama, sai kuma a sa mishi tufafi na karamci. Sun mai ƙuli ya rab, ya Ubangiji, arda anhu. Fa yuqalu iqra waraqi.
Wa yuzadu bi kulli ayatin hasana. Allah zai ce da shi ya karanta Alƙur'ani, ya rera Alƙur'ani, gwargwadon ayar da ya tsaya, gwargwadon masaukin shi a gidan aljanna. Ya ku bayin Allah, mu karanta Alƙur'ani. Ya ku bayin Allah, mu koyi karatun Alƙur'ani. Ya ku bayin Allah, mu sanar da 'ya'yanmu Alƙur'ani. Mu yi duk abin da za mu yi 'ya'yanmu su samu haddan Alƙur'ani. Mu yi duk abin da za mu yi 'ya'yanmu su samu haddan Alƙur'ani. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara harfan min kitabillah, duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin Alƙur'ani, falahu hasana, yana da lada. Wal hasanatu bi asharati amsalha, kowane lada ɗaya kuma za a ninka masa 10. Fala aqulu alif lam mim harfun, ba wai ka ce alif lam mim ka faɗi harafi ba, walakin alifun harfun. Idan ka ce alifun lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10, kaga alif lam mim ka samu lada 30.
Na'am.
Bismillah muna da harufa nawa ne? 19. Ka ce bismillahir rahmanir rahim, kana da lada 190.
Allahu akbar.
Ba maganin kabara ba ne kan ka kwanta karanta ayoyi 1000. Ai ba maganin kabara ba ne ka karanta ayoyi 1000 kafin ka kwanta. Kun mutane ne ke ganin kaman da wahala. Akwai wanda sai yayi chatin awa 3 awa 4 kafin ya kwanta.
Wallahi ƙwarai.
Kuma wallahi da natsuwa zaka karanta ayoyi 1000 a cikin awa 3. Amma sakaci ya samu wasu. Ya ku bayin Allah, ikramu hamilul Qur'an min ijlalillahi ta'ala, girmama mahaddacin Alqur'ani yana daga cikin girmama Allah mai girma da ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ijlalillahi ikramu zu shayba, yana daga cikin girmama Allah shine karrama ma'abocin furfura. Wa hamilul Qur'an, da mahaddacin Alqur'ani, gairul gali fihi wal jafi anhu, wa ikramu zu sultanin muqsid, da girmama shugaba adali mai adalci, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fi sanataini, babu hasada sai ga mutane biyu. Rajulun atahu Allahu alquran fa huwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar, mutumin da Allah ba shi haddan Alqur'ani yana karanta shi dare da yini yana aiki da shi, sai ya gamu da mahasada. An ce wani alaramma ne ya samu Qur'ani ya dawo anguwarsu, wani na bakin ciki ya ce mashi alaramma, wai kawai ya ce mai aramma shine yake ji kamar zai mutu. Ran nan da ya daure ya same shi, ya ce kai banda aramma ba wani suna ne? Ya ce akwai sunaye, amma dai barin gaya maka mafi sauƙi ciki. Akan kira ni da amaburan mu amran fa inna mubrimun. Ya ce to ce ma alaramman mana kawai in huta. Allah ka tausaya mana. Wallahi shine kowace irin larura ta samu mutum, in dai ka haddace ka haddace, in baka iya ba baka iya ba.
Gaskiya.
Za ka samu mahaddacin Alƙur'ani ya samu matsala na taɓuwar hankali, amma sai ka samu Ƙur'anin shi na nan. Ɗai ɗanku ne wanda ba su ga wani bawan Allah da Allah ya jarabai da rashin lafiya ba, yana karanta suratu Yusufa, yana nan ana ɗora shi a waya, za ku ga ya durƙusa yana karanta suratu Yusufa mala yadda ka san an ramma da yake da lafiya. To Ƙur'ani ne kaɗai yake da wannan karama. An samu wani shi ma wanda ya ɗan samu taɓin hankali, da rabin taɓarya yake yawo, irin taɓaryar nan da ta karye, da kun haɗu zai yanko aya. To inda Allah ya taimaka haukar a aya ɗaya ta tsaya, da duk inda ya ga dama jawowa yake yi, ai da an samu karyayyu da yawa. To sai Allah ya jarrabe mu a aya ɗaya tsaya, da kun haɗu sai ya ce sayi zamul jam'u. Idan ka ce wai walluna dubur, ya ce shege ya yi karatu zo ka wuce.
Allah ka gafarta mana. Kowa sai da ya dace aya. Duk wanda ka gani sai ka ji yana tunamin ayan nan, sai ka ji ana sayuhu zamul jamu. Ya ce me gaban wayu walluna dubur. Allah ka tausaya mana. Mutum na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun atahu Allahu mala, da mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu ana al-layl wa ana an-nahar, yana ciyar da dukiyarsa dare da yini. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin ummuna Aisha radiyallahu anha, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala masalul ladhi yaqra'u al-qur'ana, misalin wanda ke karanta al-qur'ani, wa huwa hafizun lahu, yana mai haddace alqur'anin ko ayoyin da yake karantawa, ma safratul kiramil barara, ranar tashin alkiyama zai tashi a sahun wasu mala'iku masu karamci kubutattu. Wa masalul ladhi yaqra'u alqur'ana, misalin wanda ke karanta alqur'ani, wa huwa yata'ahaduhu, yana iya ƙoƙarinsa, wa huwa alaihi shadidun falahu ajran. Shi qur'anin ya tsananta gare shi, to shi lada biyu, ga ladan karantawa ga ladan ƙoƙarin karantawa, in ji manzan Allah. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai tsaya nan ba, yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya koyi karatun alqur'ani yake koyar da shi, to shine mafi alkhairi. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Qur'ani zai zo yana mai ceto ga masu karanta shi ranar tashin alkiyama.
Gaskiya.
Shi yasa Allah yake cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Lokaci yayi. Qala Salih Tustari, Salih Tustari yana cewa alamatu hubbullahi hubbul qur'an, alamar san Allah shine kaji kana san alqur'ani. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id yana cewa man ahabba Allah ahabba kalamuhu, duk wanda ke san Allah yana son maganar Allah.
Gaskiya.
Walam yashba min tilawatihi, kuma bai koshi daga me tilawarsa. Ya ku bayan Allah, al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yana cewa man qara alaihi al-Qur'an falyaqdir nafsahu ka'annama yasma'uhu min Allah yukhatibuhu bihi, fa idha hasala lahu dhalika as-sima'. Al-Imam Ibn al-Qayyim yana cewa man quri'a alaihi al-Qur'an, duk wanda aka karanta masa al-Qur'ani, falyaqdir nafsahu, ya kaddara ransa, ka annama yasma'uhu min Allah, kamar Allah ne, kamar daga gurin Allah yake sauraron wannan alqur'ani. Ka ji kaman a gurin Allah kake sauraron sa. Yukhatibuhu bihi, Allah yana magana da alqur'anin. Fa idza hasala lahu dhalika sima, har ka sadu zuwa ga wannan sauraron da kake na alqur'ani, ka ji shi tamkar daga gurin Allah subhanahu wata'ala yake. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa man kana yuhibbu ay ya'lama annahu yuhibbu Allah, duk wanda yake son ya san cewa shi yana son Allah, falyu'rid nafsahu ala alquran, ya bijiro da kansa ga wannan alqur'ani. Fa inna habba alquran fa huwa yuhibbu Allah, domin san alqur'ani shi ma son Allah ne. Fa innamal qur'anu kalamullah, domin shi alqur'ani maganar waye? Maganar Allah ne. Ka'abul Ahbari yana cewa alaikum bil qur'an, na hore ku da alqur'ani, fa innahu famun lil aqli, alqur'ani shi ke gyara hankalin dan adam ya fahimtar da shi, wa nurul hikma, shi ke sanya haske wurin samun hikima, wa ahadasu kutubun ahadan bir rahmani, kuma shine labari mafi gaskiya na alkawarin Allah mai rahama, wal azimu ma fihi min albarakati, duk abin da ke cikinsa to shine mafi girma wurin samun albarka.
Kanat tilawatuhu, tilawarsa ta kasance, wasima'uhu, da saurarensa, min azamul qurabat, mafi girman samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Wal ishtighalu bi ta'limihi, da kuma shagaltuwa wurin koyansa, wa ta'limahu min asma ta'a, haka kuma koyansa ko koyar da shi yana daga cikin da'a wacce Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi. Wa kana li ahlihi a'la darajat, ma abuta alqur'ani suke samun mafi girman daraja, wa aufal karamat, kuma mafi cikakkiyar samun karama. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Za mu rufe da hadisi guda ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gabanin nan, al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, yana cewa fal Qur'an huwa shifa attam, alqur'ani shine magani wanda yake cikakke, wa jami'ud dawa, shine magani na waraka dukkanta, alqalbiya na zuciya, wal badaniya da gangan jiki, wa adwa'ud dunya wal akhirah, shine maganin duniya, shine maganin lahira. Wa ma kulli ahadin yu'ahhalu wa la yufiqu listishfa'u bihi, kai duk wani abu, ba wani ɗaya daga cikinmu wanda zai natsu da alƙur'ani, ya dace ya shagaltu da wannan alƙur'ani, fa iza huwa ahsanu, to wannan shine wanda ya kama abu wanda yake mafi kyawu. Hadisin da zan rufe da shi hadisi ne na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu.
Amin.
Sayyidina Ali dan Abi Talib, yardar Allah ta tabbata a gare shi, yace kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito gare mu. Faqala, sai manzon Allah yace ala, ku saurara, ku saurara, satakunu fitina, masifa da bala'i da balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da jan jafa'i zai kasance. Halin dai da muke ciki a yanzu. Sai Sayyidina Ali ya ce mal makharaju minha ya Rasulullah, idan wannan fitina ta zo ina mafita ya ma'aikin Allah? Kala, sai Annabi ya ce kitabullah, wannan alqur'ani shine maganin duk wani bala'i, shine maganin duk wata masifa, duk abin da ya dame ka tunkari alqur'ani. Fihi naba'u man kana qablakum, duk waɗanda suka zo gabanin mu, su Fir'auna, Hamana, Karuna, Bukhutu Nasar, Quddaru da Qayanusa, Abu Jahal, Abu Lahabi, duk wa ya zo mana da labarin su? Alqur'ani. Wa khabaru ma ba'dakum, waɗanda za su biyo bayan mu ma wa ya zo da labarin su? Alqur'ani. Wa hukumu ma bainakum, shike hukunci a tsakanin. Fa in tanaza'tum fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Allah ya ce a cikin Alƙur'ani fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi jayayya cikin wani abu, farudduhu ila Allah, ku juyo zuwa ga Allah, ai ku dawo wa Alƙur'ani. Wa hukumu ma bainakum, shi ke hukunci a tsakanin juna. Duk wata matsala da ka sani, wallahi ma farradna fil kitabi min shay'in, Allah ya sanya hukuncinta cikin Alƙur'ani.
min
Wa huwa al-fasl, wannan Alƙur'anin shi ke rabe ƙarya da gaskiya. Allah ya tabbatar mana da haka. Zaka tuno ayar Alaramma da Allah ya ce Alƙur'ani na raba ƙarya da gaskiya. Laisa bil hazl, ba su ki burutsu bane, ba shaci batse bane.
إنه لقول فصل.
Allah ya ce innahu
إنه لقول فصل.
Allah ya ce innahu, lalle shi wannan Alƙur'ani, la qaulun fasl, magana ce wacce take daki daki, wacce ta rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, duk wanda ya bar wannan Alƙur'ani saboda tsauran kai, sai Allah ya kace kace da shi, kowa ya shi. Wallahi yan uwa, zan faɗi wata magana daga cikin abin da ya jefa mu cikin bala'i da masifa a ƙasar nan. Kun ga tun daga ran da aka tasa almajirai a gaba, tun daga sanda aka fara kawo motion ɗin hana bara, hana almajiranci, ƙasar nan har yau bata ƙara zama lafiya ba. Ka je duk wani observation da za ka yi, ka je ka yi. Ballantana wani ƙarin bayani ko wani fashin baƙi.
Ba ma uban da ya isa ya kira ni ya ce wai in zo in yi mishi wani ƙarin bayani. Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Lokacin da Borno take Borno, duk da yasin da ake bugawa da wace tsiya ce, Allah bai tarwatsa ta ba. Amma tun daga lokacin da aka fara kyamar makaranta Alƙur'ani, ake wulaƙanta Alƙur'ani, ana kora almajirai, ana wulaƙanta su, Allah yake ta saukar da masifa a ƙasar. Domin dama albarkacin Ƙur'anin muke ci. Saboda sharri ba ƙasar ne yanzu akwai wanda ɗansa zai ɗauka ya sa mai rigar da ta mai yawa, ya miƙa mai roba, yana mai intabiyu kuma yana mai bidiyo. Ai daga koko aka turo shi. Allah ya tsine wa mai ƙarya.
Amin.
Wai dai kawai ya ci mutuncin almajirai
Wallahi bisa ƙarya.
Akan ƙarya. Shi yasa a daidai wannan gaba nike yaba wa gwamnan Yobe Mai Mala Buni, Allah ya saka masa da alkhairi. Kowa ya sani a ƙasar nan lokacin da aka kori almajirai ya ce shi duk su dawo jiharsa. Jama'a, an yi ko ba a yi ba? To yau wanda ya kori almajirai shi ma an korai, yana nan har yanzu bai da wurin zama.
Har yanzu.
Har yanzu. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, wa man ibtaga al-huda ila ghairihi adallahu Allah. Duk wanda ya nemi shiriya ba a wannan alqur'anin ba, batacce ne, batacce ne. Huwa hablullahi almatin, igiyar Allah ce mai ƙarfi. Wa huwa zikrul hakim, ambatan Allah ne wanda ke cike da hikima. Shi yasa wani malami ke cewa: ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sawun bika fi baiti shi'rin bila malal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nadhirun qisatun idhatun masal. Yace ala, ku saurara, innamal qur'anu tis'atu ahrufin, qur'anin nan abubuwa tara ne, haruffa tara ne kadai a cikin sa, babu na 10. Yace sa'un bika hafi baiti shi'rin bila malal, zan baka su a jerin gwanin baitoci babu karkata. Halalun haramun, ko kaji Allah ya ce abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne. Wa halallahu al-bai'a.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Wa man ada.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce wa halallahu al-bai'a, Allah ya halasta ciniki, ka siyo ka siyar. Wa harrama riba, Allah ya haramta cin riba. Kaga can riba halal ne, amma riba mai haramci. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga gurin ubangijinsa, fantaha, ya hanu, falahu ma qad salafa, abin da ya tara baya an yafe mar. Wa man ada, wanda ya dawo ya ci gaba da cin riba, fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, wadannan su ne yan wuta, a wuta su masu dawama ne. Allah ya saba mu ciki. Muhkamun mutashabihun, Qur'ani akwai aya muhkama, akwai aya mutashabiha. Minhu ayatun muhkamatun hunna
منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
To mun samu guda huɗu: halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun. Bashirun shine na biyar. Sai ka ji Allah mu'mine bishara: wa bashirul ladzina amanu wa amilus salihati.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها.
Allah ya ce wa bashirul ladzina amanu, yi wa mu'minai bishara, wa amilus salihati, wa bashirul ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri.
wa amilus
Yi wa mu'minai bishara waɗanda suka yi aiki na ƙwarai suna da aljanna wanda ƙoramu suke gudana a cikinta. Munafukai ma Allah na musu albishir: bashirul munafiqin.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Bashirul munafiqina, munafikai ga invitation nan daga wurin Allah. Allah ta muku albishir bi anna lahum azaban alima, suna da azaba mai radadi. Allah ya sa mu ba munafikai ba ne. A ran ma Allah ya raba ka da munafurci.
Amin. Amin. Amin Allah.
Yan garkar Magajin Rafi, Allah ya raba ku da munafurci. Annabi Muhammad yana addu'a yana: Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi.
Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Nazirul Qur'ani na gargaɗi. Kaza haram ne, in kai ubanka zaka ci. Yawwa. Qissatun, alqur'ani na zuwa da kissoshi. Inna hadha alqur'ana yaqussu.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم أكثر الذي فيه يختلفون.
fihi yakhtalifun. Allah ya ce inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani ya qussu ala bani Isra'il, yana labarin banu Isra'il. Kun san su saboda tsabar iya shegen su, an ce babu wani gida face sai da Allah ya tashi annabi a cikin su. Yanzu dubi girman unguwar nan fa, a ce duk gida an tashi annabi saboda yawan annabawa. Aksaruhum aksar alladhi hum fihi yakhtalifun.
أكثر الذي فيه فيه يختلف.
Izatun, alqur'ani wa'azi. Kana sauraron alqur'ani kawai sai ka ji ayarka. To ka ji ana magana kamar da kai ake, ba sai ka ɗauka da kai ake ba, kuma wallahi da kai ake yi ɗin. To sai me? An ce wani bawan Allah ji ya siyo nama, ɗan kilansa ɗaya dai, shi ma za a ɗan yi ragaje da ragadada. Kawai magen shi ta tasa nama nan fef, ta fyaɗe ta cinye. Ta ce oke, shi ma ya kama ta yanka. An gyara nama, sai aka kira sallah. Yana zuwa masallaci, ya saka kafarsa ƙofar masallaci, ko sai ji liman yana bi ayi zambin qutilat. Sai ɗauka shi liman da shi yake, shi kuma ya ce bi sababi lahamin akalat. Sayyidina Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, kafin ya shiga addinin musulunci, an ce yana da majalisa inda suke zuwa zama. Ya haƙuri, shine na ƙarshe. Ran da zai anshi musulunci, ya je majalisarsu, ya gaba kowa, ya tafi ɗayar majalisar, ya gaba kowa, ya tafi wata majalisar, ya gaba kowa. Ya ce kai, da zaman banza gwara aikin kishiya, bari ya je ya ɗawafi. Lokacin da kafirai da musulmai da ana zuwa ya ɗawafi, ya je zai yi ɗawafinsa, kawai sai ya hango Annabi Muhammad. Annabi na tawa, ya ce ga gogan naka ne, ga gogan nan. Kawai sai ya shiga cikin Qatar, wannan labulan Ka'aba, sai ya laɓe. Annabi na zuwa ya kabbarta sallah. Bayan ya gama Fatiha, sai manzo Allah ya ɗauko sura. Ko da Sayyidina Umar zai zagayo, sai ya zo kan inda manzon Allah yake karanta wata aya, fala uqsimu bima tubsiruna.
فلا أقسم بما تبصرون.
Fala uqsimu bima tubsirun, ba sai na rantse da abin da nake gani ba. Sai na Umar na cikin labule ya ce oho, ni dai baka ganni ba. Sai annabi ya biya aya gaba.
وما لا تبصرون.
Ya ce wa ma la tubsiruna, ba sai na rantse da abin da ma bana gani ba. Sai na Umar a zuciyarsa yake magana, Alqur'ani na bashi amsa. Sai yake cewa wannan wani irin mutumi ne? Sai Allah ya ce innahu laqawlu
إنه لقول رسول كريم.
Innahu laqawlu rasulin karim, ai wannan maganar wani manzo ne mai karamci. Ya ce oke, to lalle mawaƙin da ake faɗi ya tabbata. Sai ya ce me?
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Ai maganar Alkur'ani ba maganar mawaƙi ba ne, kalilan ma tu'minuna, yan kaɗan ne suke imani. Ya ce to lalle bokan da ake faɗi ko tabbas boka ne.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Ya ce wala bi qawli kahin, annabi ya karanta masa Alkur'ani, ai maganar ba ta boka ba ce, amma kalilan ma tazakkaruna, yan kaɗan ne ke wasuwa. Sai na Umar ya ce to wannan wani irin littafi ne? Sai ya ce me?
تنزيل من رب العالمين.
Ku kabbara wa Allah. Tanzilin saukakke ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. A wannan daren sai da na Umar bai kwana ba sai a cikin addinin musulunci. Masalun, alqur'ani shike buga misali. Dama ya ce haruffa tara ne: halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nazirun, qisatun, izatun, masalun. Ga misalai nan iri daban-daban da Allah ya buga mana a cikin alqur'ani. Masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya'a.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Wa inna awhana albuyuti.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Rashin aure bala'i ne. Ya ji gauraye wai sai gari ya waye. Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma Jamilu.
A takbir! Sheikh Abubakar Salihu Zaria, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya yi mana wa'azi tare da ilimi da hikima, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, matasa muna da lokaci, don haka duk wanda bai haddace Alkur'ani mai girma ba sai ya je ya haddace. Shi yasa Imamul Jazari a cikin littafinsa Matanu Taiba fi Qira'atil Ashr yake cewa bayan muqaddima sai ya ce: Al-insanu laysa yashrufu illa bima yahfazuhu wa ya'rifu, lidhaka kana hamilul qur'ani ashrafal ummati ulil ihsani, wa innahum fin nasi ahlullahi, wa anna rabbana bihim yubahi, wa qala anhum fil qur'ani wa kafa bi annahu awrathahu man istafa, yaqra wa yarqa darajal jinani wa abawahu minhu yuksayani, falyahris as-sa'idu fi tahsilihi. Yake cewa lalle mutum ba zai samu ɗaukaka ba sai da abin da ya haddace shi. Wannan ta sa mahaddata Alkur'ani suka zama su ne mafi daraja a cikin al'umma. Wace irin al'umma? Ya ce ulil ihsani. Ubangijinmu ba da su yake alfahari. Allah ya yabe su a cikin Alkur'ani, ayat da malam ya kawo, ranar alkiyama za a ce ma mahaddaci Alkur'ani: Ikra warqa warattilu kama kunta turattilu fid dunya. To wannan kenan, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kamar na faɗa, akwai Sheikh Jamilu Tahir Maraban Jos wanda yake tare suka taho da malam tun daga Abuja har zuwa nan birnin Kebbi. Don haka malam ya riga ya ci lokaci, a yi haƙuri don lokacin sallah har ya ɗan gwabta, amma mu yi haƙuri mu saurari Malam Jamilu, mu ji shi ma da saƙon da zai zo. Mu yi haƙuri, Allah ya saka da alkhairi. Akramaka Allah, falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'juzan ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta musulunci wadda ta gabata, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa da ƙarfin ikonsa da ƙarfin mulkinsa ya ba mu ikon taruwa a cikin wannan katafaren masallaci mai albarka da yake wannan garka ta Magajin Rafin Gwandu. To waɗanda suka riƙi wannan wato ainihin kujera tun daga farkonta, waɗanda har Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari ya karɓi rayuwarsu, muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masu, ya yafe masu. Wanda ke riƙe da kujerar yanzu, Barista Alhaji Sambo Magajin Rafin Gwandu, yanda ya hau lafiya, shi ma Allah Ubangiji ya sauke shi lafiya. Ayyuka na alkhairi da ake ta ƙoƙari a ga an tasa cikin al'umma, Allah Ubangiji ya ba da nasara. Wanda yanzu muka wato ainihin saurari karatu daga bakin wato ainihin Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria, Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi, wanda kuma ya wato ainihin yi mana wa'azi, wanda wa'azi ne kuma mai ratsa jiki ƙwarai da gaske. Idan muka ɗauka muka sa su cikin ayyukanmu, to zai taimake mu duniya da lahira. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yanda Alƙali Abubakar Salihu Zaria ya mana wannan nasiha, muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya ba mu ikon ɗauka mu yi aiki da shi, kuma ya zamanto ya mana sanadiyya da shiga gida na aljanna. Alaramma Muhammad Bunza da ya taimaka mashi da ayoyi, Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Mai gabatarwa Sheikh Usman Abubakar Bena, Allah ya saka da alkhairi. To ga matasa 'yan ƙunar farin wake da jajjagen dambun burabuskon alkubus ɗin matasa. To duka da mu da ku duka Allah ya tattara mu, ya ɗura mu, ya kuma zazzage mu a gida na aljanna. To gaskiya ba karatu zan yi ba, ba dogon karatu zan yi ba, alƙali ya riga ya gama mana karatu. In ba dan ana tafiya da mu, mu ma ɗan kalmomi ɗaya biyu mu ma mu jefa ba, to ai ya isa haka nan kawai sai mu gaba. To 'yan kalmar da na fahimta a cikin karatun, na koyi darussa daban-daban ni kaina ina zaune a gefe. Wanda darasi na farko akwai abin da riko da Alƙur'ani mai girma, wanda kuma shine zai wato ainihin cece mu duniya da lahira. To don haka na farko kenan. Na biyu kuma abin da ya shafi wato ainihin hasada da nisantar mugunta. Abu na uku kuma daga ƙarshe an kai an komo kicikicin da ake yi, ƙoƙari ake a samu gida na aljanna. To muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya ba mu ɗaukan waɗannan abubuwa da ya mana nasiha a kansu. Littafi na Alƙur'ani mai girma yana da matsayi, yana da daraja. Shi yasa a cikin Suratul Anbiya a ƙarshen safi Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban. Allah ya ce tabbas haƙiƙa na saukan muku da wani littafi.
أعوذ بالله من الشيطان.
Allahu akbar, Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar.
لقد أنزلنا إليك الكتاب فيه ذكركم.
إليكم. Na'am.
أفلا
تعقلون. Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Ka san Qur'ani an ja shi an karanta, wallahi ba ma musulmi ba ne, amma wallahi sai da ya koma gefe ya ce wa inna alaihi la halawa wa inna alaihi la balawa. Ya ce Ƙur'ani akwai taste, akwai ɗanɗano da yake zagayawa ya ratsa tantanin makwallatan ɗawisun zuciya. Wallahi ana ji alƙali ya ji alƙur'anin ya shige shi, ya ƙara shiga, ya ƙara ɓallo aya. Allah ya saka da alƙali. To Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban. Allah ya ce tabbas mun saukan maku da wani littafi mai matsayi, mai daraja, mai kima. Fihi, a cikin wannan alƙur'anin mai girma, Allah ya ce zikirikum. Malaman tafsiri suka ce masanin tafsiri na Alƙur'ani mai girma Abdullahi dan Abbas ya ce zikirikum ɗin nan da Allah ya ce ma'anan shi sharfikum, ɗaukaka ku da matsayinku. In dai kana neman matsayi to ka zo wajen Alƙur'ani mai girma, zai baka wannan matsayin. Ka misalta in misalta, ko aiki aka ɗauke ka, kowane irin aiki ne da ka sani, wallahi in dai kai masanin Alƙur'ani mai girma ne, a wannan aikin sai kaga ana girmama ka sakamakon me? Sakamakon wannan Alƙur'ani mai girma. Sai yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce wai afala taqiluna? Allah ya ce wai dan me yasa mutane ba za su hankalci da wannan abun ba? Ba a nan matsayin zai baka mamaki ba. Fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙulu li sahibil Qur'an, ya ce za a zo a yi taro a gida na aljanna, ba a sai dai a samu wato ainihin promotion sanadiyar Alƙur'ani mai girma. Ya ce to idan an je filin tashin alkiyama ana gida na aljanna, za a biyo ana ƙara matsayi. Da wani menene za a zo ana ƙara matsayi? Da maths ko English ko physics ko biology ko geology? A'a, da Alƙur'ani mai girma da baka karantawa, da shi za a ƙara matsayi a ranar tashin alkiyama. A nan take za a zo ga ka ka shiga cikin gida na aljanna, ƙila mata huɗu gare ka, akwai uwar gida, ga tsakar gida, ga turakar gida, ga lungun gida. To idan kana da guda huɗu, za a zo sun kewaye ka, ka shiga gida na aljanna. Talaka a cikin gida na aljanna shine wanda za a ba aljanna faɗin duniya mai faɗin duniya so nawa? Faɗin duniya so 50. Welcome to ɗan aljanna kuma mata idan aka ɗebo su hurul in da alƙali ya gaya mana, farare malam, farare ƙarga gashi liya-liya, waɗanda lam yaɗa musunna in sun ƙablahum wala jan. Yanzu matar duniya sai ga aljani ya buge ta, sai ka taho kawai ga ta buge. Amma suna aljanna shi yasa Allah ya ce wa hurin in, wa hurin in.
وحور عين.
Allahu akbar.
كأمثال اللؤلؤ
Maknun. Allah ya saka da alkhairi. Ai ko ba a gaya maka ba, wani larabcin da fassara shi yake tafiya a haɗe. Tunda ka ji an ce wa hurin in, wallahi tallahi fararen idanuwa gare su.
Fararen idanuwa, farin fari ƙar, sannan ƙwayar baƙin kuma baƙi wuluk. Malam, kana dawowa gida, ta tsaya bakin ƙofa, ta maka kallon barka da zuwa masoyina, ta maka kallon barka da zuwa, ta ce, "Haba masoyina, haba Your Excellency, your car, your jeep, Your Royal Highness." A nan take sai ka ji ka kawai ka tashi kana da ƙarfinka, ka ji kawai ram. To in aka tashi a gida na aljanna, fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kwaso su aka ɗebo, za a baka nawa? Za a baka wato ainihin guda nawa? Guda 40. Welcome to ɗan aljanna ne guda 40. Na faɗa haka a masallacin Juma'a. Kawai sai me? Sai wani baba sai ya ɗaga hannu ya ce, "Malam, guda nawa kace?" Na ce guda 40. Ya ce, "Ya zami da cefane?" Na ce, "Baba, ba a cefane a lahira ai. O kai ka dangwalo mana bala'i. O ba a cefane a lahira." Allah, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wallahi in ma kana son ƙari, ka san wani yana son doguwa fara 'yan lukuta, wani yana son doguwa siririya, wani yana son HS ɗagwas. To duka waɗannan Allah ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Allah ya ce wallahi duk abin da kuke so a gida na aljannan na akwai. Allah ya ce wa ladaina mazid. Allah ya ce akwai ma ƙari. Idan aka baka guda 40 nan, kai leƙe-leƙe, ka leƙa, ka leƙa, sai ga wata ta gitta, aka ce ya Abdullahi, ka ce ya Allah wannan a ce ita ma haɗa da ita. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana. Yuqalu li sahibil Qur'an iqra'a wartaqi warattil kama turattil fi dunya fa inna manzilataka inda akhiru ayati taqra'uha. Kujera za a ajiye a ce to wannan aljannar da kuke, sai a ce ba ita za a zauna ba, a tashi a koma wata aljannan. Mala'iku za su dinga zagayawa da wata kujera ta gwal, ta zinari, ta lu'u-lu'u, ta murjani, ta jabuje da ta yakutu, tana walƙiya, tana sheƙi. Da an zo sai a faka a ce wani izo nawa ka iya na Alƙur'ani mai girma? Idan ka faɗi zan da ka iya, sai a ce to hau kan wannan kujeran ka karanta, ka fara, ka yi bismillah ka karanta. Kana karanta aya ɗaya sai a ɗauke ka sai a cilla ka wata aljanna ta daban. Kana ƙara karanta aya ɗaya sai a cilla ka wata aljanna ta daban. Fa inna manzilataka, ƙarshen inda za ka iya, inda akhiru ayatu taqra'uha, ƙarshen ayoyin da ka iya a can za a yi branch da kai a cikin gida na aljanna. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga mata ga miji sun shiga aljanna suna tare, ana ta shagali na aljanna, an ci pepper chicken, an ci pepper meat, ga cow neck da cow leg da shish kebab da crayfish da kidney da liver da omelette. Malam, a Najeriya ne in aka baza, aka baza, aka ga ka buga, ka buga, malam ya lulluɓe ka, ka kanjame, ka bushe, shikenan sai likita ya auna ya ce kama daina cin nama. Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria aka auna shi, aka kasan daga cikin baiwar da Allah ya mashi cin nama. In dai muna tafiya yanzu alkali zai kuma irin gasasshen nan wanda da ka taba sai kashi ya ce matsa. To kawai wani likita ya auna shi, ya auna shi, ya auna shi, ya ce wallahi ya daina cin nama. Ya ce to in ka je ka gaya mata. Ya ce in karanta Ƙur'ani in ji Allah ya ce wa lahami tsairin mimma yashtahu. Allah ya ce naman tsuntsaye bankararru, gasassu, soyayyu, gashin aljanna, barkonan aljanna, karamfanin aljanna, masoran aljanna. Sannan kuma nan ka ce zogale aka ce za a ci a lahira. Ni na sake faɗi, na faɗi, Sheikh Malam, na ce na faɗi, na ce in ni na ji na yadda, tun da kai ka ce zogale ya fi vitamin C da vitamin D, kai a tara maka zogale kai ta ci, ni a bani nama a ga wanda zai fi kyalli. Ko ba haka ba? Fa inna manzilataka inda akhiru ayati taqra'uha, ƙarshen inda ka iya. To shine aka raba ga ango ga wato amaryan. Angon da aka ɗauke shi ya iya izo nawa? Izo 60. Duk an yi ittifaki alaramma ba a wuce shi, sai dai a kamo shi. Shi sai ya kai izo 60 zai tsaya, kujeran nan tana sama da shi sai ya kai 60. To in aka dawo wajen amarya, mala'iku suka ce to ke ina ango? To kun tafi da ango. To yanzu ya aka yi? Aka ce hauke ma izo nawa kika iya? Idan izo 5 kika yi ko izo 10, to kina tafiya izo 10 can za a tsayar da ke. Ina miji? Ƙarshen ta sa'alaran ma ne izo 60. To ango na can, Wallahi sai dai Allah maɗaukakin sarki ya cika mata me, ya cika mata da rahamarsa. Sakamakon zama suna cikin gidan aljanna, yanzu an zo ƙara matsayi ne, wani ya samu matsayin da wato ainihin wani bai kai ba. Sai Allah ya ce to ya cika mata da rahamarsa, ta tashi ta je ta hau kujerar, ta je ta haɗu da angonta a can. Tana zuwa sai a tadda matan aljannan nan, dama yana shiga guda 40 ɗin nan sun baibaye shi, an kewaye shi. Amin ya Allah. Alƙali, Allahu akbar. Ana zuwa an baibaye shi kawai, tana zuwa ita kuma ga baki ɗaya, wai na faɗi haka ba kawai mata wai ashe wai suna riƙe da ni. Ina gama wa'azi na fita, sai wata tace, to malam, sai faɗi kake kana za a ba su guda 40, to yanzu mu kuma a can a nan duniya an ɗebo wata an makala ma, to yanzu ma a lahira sai an ranumo wata an makala maka. Sai na ce yanzu me kike ji a zuciyarka, a zuciyarki? Ta ce ai wani abu ne kake dan ji kaikayi haka. Na ce ba za ki shiga aljanna ba sai an cire shi. Kuma idan aka cire wannan kaikayin, duk waɗannan matan da aka ce su suna ƙasa da ke ne, sai abin da kika ba da command za a ɗauka. Ta ce yau yanzu na ji magana wa. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce za a cire wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Allah ce sai an cire shi. To yanzu wannan sai a ɗauke ta a kai ta, tana zuwa mata guda 40 ɗin nan sai su babbayan shi, sai su zagayo suna ranki shi daɗe barka da zuwa, ranki shi daɗe barka da zuwa. Ita kuma ta ga miji, ta kan mijinta take, tana ya labari mijina, kai ai na ga an raba mu ne, kuma ka tuna irin baƙar wahalar da muka sha a Najeriya, ka tuna ma wata rana ka tambaye ni labarin kuskus na ce ya ƙare, ka ce taliya na ce ya ƙare, ka ce masara na ce ya ƙare, ka ce indomi na ce ya ƙare, ka ce kaza ya ƙare, manja, magi, man gyaɗa na ce ya ƙare, haka kai mana duka. Sai mata aljanna kuma su kewaye su ce ranki shi daɗe, menene kuma manja ya ƙare, taliya ta ƙare? Ai su ba san wani abu ya ƙare a gida na aljanna ba. Wallahi babu la maqdu'atin wala mamanu'a, bai ƙarewa bai yankewa ba a hana ka. Suna tambayanta wannan kawai a nan take sai ta ba su labari, mun je Najeriya mun ji irin keburan da ake ɗiba, jikinmu ya ansa, mun tamuke, mun kyamushe, mun bushe, mun rasa kaza, mun rasa kaza. Saboda matar duniya tana da sense ɗin da matar aljanna ba ta da shi, saboda ita ta zauna a nan duniya ta yi rayuwa, ita ko ta san ta nan duniya ta san abu ya ƙare, amma matar aljanna ba ta san abu ya ƙare ba. Allah ya sanya mana albarka, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu gama da duniyar nan lafiya. Gwauraye waɗanda ba su yi aure ba, da gwauro da gwaurikiki da gwauriki da gwangwala da gwangwangwan, Allah ya aurar da su. Ya Allah ya aurar mana da su ya Allah. Wannan gari na jihar Kebbi, Allah na birnin Kebbi, Allah ya sanya mashi albarka, Allah ya ƙara mashi albarka. Ba zan gushe ba sai na ƙara addu'a ga mai gidana Sheikh Barista, wato ai Barista Ali, Barista Samba Ali magajin Rafin Gwandu. Allah Ubangiji ya ƙara mashi lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mashi lafiya, Allah ya gafarta mana ya yafe mana, Allah ya ƙaro arziki a wannan jiha, Allah ya ƙara zaunar da wannan jiha lami lafiya, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya saka da alkhairi.